Haka ake so. Duk yadda 'yan biɗa suka yawa da 'yan al'ada, ko ku rabu da su su ta biɗar su, amma ku ta karantar da mutane addini, kuma ku ta inkarin biɗar. Ƙarshe sai gashi Allah ya bayyanar da su Abubakar Gumi din akan waɗancan su Bala da waɗancan su Habibu Sakarci masu kukuma da su Shata da Ɗan Ƙwairo, har sai gashi kana jin wannan mai kukuma na Kaduna, Ahmadu Doka, ya ce ya ji wa'azin su Abubakar Gumi, ya kwashi kukuma shi ya je zuba ta a kogin Kaduna, ya tuba. Allahu Akbar. Ya zo ya tara 'ya'yan shi ya ce, to dan Allah, mu ma tsautsayin zamani ne, saboda ba malamai ne a zamaninmu, shi yasa muka bata, amma ku kuna da malamai, to don haka kar ku gaje ni. Wallahi akwai wata makaranta Islamiyya, ban san ina take ba a Kaduna, amma dai an sha sanya ta, sai ka ji duk wanda za a kira wane wane, sai ka ji an kira shi dan gidan Ahmadu Doka, wane wane Ahmadu Doka, wane wane Ahmadu Doka. Wata sauka da aka yi, 'ya'yan shi guda shida suka sauke Qur'ani. Wato abin da maka ya tuba da baki da zuci, shi yasa Allah ya karɓi tuban shi. Kuma maganar da ya gaya wa 'ya'yan, sai 'ya'yan suka ji. Ƙasar ɗin yana nan a makarantar nan, na sa muku daga Voice of America muka ɗauka, yana nan mun aje shi cikin archives. An tambaye shi ne tarihin shi da ya kawo, to me yasa ka bari? Ya ce a malamai ne su Abubakar Gumi suka. To kun ga abin da muke tafiya wa Ahlus Sunna, yaran nan a daure a ci gaba da da'awa, amma matsalar barnar tana da yawa, yan biɗa suna da yawa. Sai da aka waye gari a Najeriya kowa sai da ya zama dan biɗa, ko ba ka yi wallahi sai sun saka ka, saboda kowa dan biɗa ne. Ubanka dan biɗa, uwarka dan biɗa, limamin anguwarku kowa dan biɗa, ko ba ka san biɗa sai ka yi. To amma me ya ja? Shine abin da shi wannan mawaƙi yake faɗi, babu malamai ne na sunna. Ran nan wani ɗan siyasa ne jama'a ya zo ganin yashi a nan jama'a. Da ya zo, Basakwace ne, ka san Basakwace ta fawa, sai magana ƙarara, ya ce a wance ke kan kun more, kuna cikin malaman sunna haka, muka ai mun shiga uku da muka girma hannun malaman biɗa. Ya ce da haka ko muna son sunna yanzu ba ma miƙewa. A shahid, abin da nake so in jawo hankali a wannan gabar ita ce, in har kuka daina da'awa da sunan barna ta yi yawa, to ba za a gyara ba. Bafulatani aka sa daga jihar Niger, cikin daji aka ɗauko shi, ya ce da matanmu ba sa karatu, amma da Abubakar Gumi ya wa'azi. Ku ji fa, shi Abubakar Gumi bai san da mutanen nan ba fa, amma suna ta confessing, shi wa'azin yake ta yi. Amma Bafulatani ne a Jakan Magori, ya ce da Abubakar Gumi wa'azi, sai matanmu muka sa su suna nan suna ainihin zuwa suna tallan nonon, amma suna zuwa suna karatu, suna sa hijabi. Ya ce to da wa'azi ya wa'azi, yanzu ma gaba ɗaya sun daina ainihin tallan, sun koma karatu suke. Wannan Abubakar Gumi bai san da Bafulatanin nan ba. Ahmadu Doka ya faɗi wannan maganar yau kusan Abubakar Gumi shekarar shi 20 da rasuwa. An yi hira da shi yau bai wuce wata 3 ko wata 4 ba, yana cewa Abubakar Gumi ne ya yi wa'azi. Amma fa Abubakar Gumi bai kira sunan shi ya ce Ahmadu Doka na zo wa'azi ka daina waƙa ko kuma ba, a wa'azin aka ci gaba da yi. To matasa ba su san da haka ake gyara ba. Su abin da suke gani, kai a je a samu mutum a kwankwasa mishi ƙofa, za ka bari ko mu harbe ka, ko kuma ana cikin yi su jefa bom, a bari? Ba za a bari ba, don ba a san me kuke nufi ba ma. Amma kuka ci gaba da faɗe, kuka ci gaba da faɗe, kuka ci gaba da faɗe, kana ganin da ana faɗe ba ta tasiri kake gani. Da da wane ne matansu da 'ya'yan suke sa hijabi, yanzu mata kowa har ka tana sa hijabi. So da haka ake gyara jama'a. Amma matsala ita ce, Sayyidina Umar ya gama analyzing din ta, ce la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. Sannan ba ya san musulunci sai wanda ya san jahiliya. To ba wanda ya san falalar Allah sai wanda ya gaya ake da a jahiliya. Jama'a, duk wanda ya rayu shekara 40 kawai nan baya ya ga yadda ake a yanzu, wallahi ya san an gyara. Wallahi an gyara jama'a. Akwai wani lokaci jama'a, nan in ka je anguwar mu a Muciya, a nan anguwar da gidan mahaifiyata yake, in ka taso daga sama nan duk ne.
Wata babata ta wuce ta ga an tara su ana koyar da su karatu, sai ta ce, "Allahu akbar, mutanen Sharifai an musulunta." Sunan asalin garinmu kenan Sharifai. Saboda da duk in iska ne, duk wanda ka gani, in ma dan caca, in ma dan daba, in ma dan kalankuwa, ba wani mutumin arziki. Sai aka dawo gaba ɗaya yanzu sun gyaru da girman su da gemu, an zaunar da su ana koya musu ƙawa'idi da bagadadiya. Shi ne ta ce, "Allahu akbar, an musulunta, an tuba." Saboda ta ga manyan shegun, amma ga su sun gyaru. Haka Annabi ya fama da su, waɗannan su Hamza, duk rarre da aka yi wa'azi so da ba a yi ba fa. Yanzu su matasa abin da in aka yi magana sai su ce, "Da Allah, karatun banza, karatun wofi, tun yaushe ake karatun, mutane ba su gyara ba." Wasu abin da suke so suke rana ɗaya a juye a gyaru. In aka juye aka gyaru rana ɗaya, ko rana ɗaya za su sake komawa. Shehu Yar Aduwa, ba Umaru Musa, Shehu Musa wan Umaru Musa ya taɓa kira Malam Bakar Gumi, ya ce mishi, "Wannan abin da mutanen nan suke, idan ba daidai ba ne, gaya mana kai tsaye mu bari, mai amfani da ƙarfin gwamnati." Lokacin gwamnatin suna da ƙarfi a lokacin su gawa. Abubakar Gumi ya ce, "A'a, ku bar su mu ci gaba da wa'azi. Idan aka hana su da ƙarfin gwamnati, har abada cewa za su yi an yi amfani da ƙarfin gwamnati an hana su, suna da hujja, amma su faɗa mu faɗa." To kenan abin da Ahlus Sunna suke, za su yi ta faɗe ne, za su yi ta wa'azi ba sassautawa, ko ku cika shi da wa'azi, wallahi mutane za su gyara. Ka gaya min yanzu waye ba sa islamiyya? An kai gemu ya zama aibi, yanzu gemu ba aibi ba ne. An kai lokacin da ɗagaggen wando ya yanzu ba aibi ba ne, yanzu kowa yana yi. To hakan aka tafi aka tafi, to duk wani abu za a ga an daina, amma ba ƙaramin lokaci ake ɗauka wajen gyara ba.